Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Ita ko Ruqayya zagayawa ta yi gurin Suhaima da murmushi ta ce da ita, "Kanwata, menene ya same ki a gun haka? Mu je ciki na duba ki ko?" Sam Suhaima bata san me suke ta faɗa ba, amma ta fahimci sun san juna shi da ita. Ita dai murmushi ta yi mata da cewa bugewa na yi. Ta ce, "Ayya, I'm sorry." Nan suka yi ciki. A can gida kuwa Momin Latifa ta ƙara mai da kallonta kan Ammi a karo na biyu ta ce, "Wato abin da ya faru shine, Nanar na gama miki hidima, na zo zan wuce ta ɓangaren Sarauniya Hajara, a nan ta kira ni akan cewa tana so na yi mata wani aiki. Ita da Ramla ne a lokacin zaune a falon nata. Nan na tambaye ta wani aiki ne, sai ta ce da ni wani abu za ta ban na je can gindin bishiyar kuka na tona na saka abin a ciki, kana sai na mayar da ƙasa na binne. Nan na kalle ta da mamaki na ce, "Ranki ya daɗe, wannan wani irin abu ne?" Cikin isa da takama ƙaramar Sarauniya Ramla ta ce min, "Asiri ne suka yi miki, shine suke so na je na binne musu, kuma dole sai a gindin bishiyar kuka za a binne." Nan na kalle su cikin firgici da mamaki na ce, "Har abada ba zan taɓa cin amanar uwar ɗaki na ba, kuma me yasa kuka zaɓi ni ce zan yi muku wannan aikin?" Nan na ga abin mamaki, ranki ya daɗe, don kwashe min suka yi da dariya kamar na faɗa musu wani abin dariya. Sarauniya Hajara ta ce, "Sumayya kenan, ke har yanzu yarinya ce, baki san rayuwa ba. To bar na fito miki a mutum, mun zaɓi ke ki je ki mana wannan aiki ne don kina da makarai. Bokan da ya yi mana wannan aikin ya tabbatar mana da cewa sai wanda take da makarai ce za ta iya zuwa gindin bishiyar kuka ta tona rami ta binne mana hankali kwance. Idan kika yi hakan ba wai kin gama ba ne. Za mu baki wani magani, ki je ki zuba wa ita uwar ɗakin naki abinci, idan har ta ci to shikenan aikin mu ya ci." Nan take ba tare da wani tsoro ba na ce musu, "Ni san ba zan iya yin hakan ba, san ba zan aikata abin da Allah baya so ba, ba zan aikata abin da zai zo ya dame ni ba, ba zan taɓa cin amanar wanda ya yarda da ni ba, haka kuma ba zan taɓa bawa yarda kunya ba." Dukkanin su murmushi suka yi a tare. Ramla ta ce, "Sumayya kenan, an gaya miki haka kawai kai tsaye za mu tunkare ki da batu irin wannan bayan mun kwana da sanin ƙaunar da kike wa uwar ɗakin naki?" Nan nayi shiru. Sai Sarauniya Hajara ta karɓe da cewa, "Idan baki mana abin da muke so ba, za mu ɓata miki rayuwar ɗanki Nazifi ta yanda zai girma da sace-sace. Wallahi alkawari ne wannan, za mu aikata miki hakan. Sannan kuma wannan 'yar ƙaramar 'yar taki Latifa, haka za mu banka mata shegen asiri na yadda tana kaiwa shekara 7 ta fara bin maza. Sannan babarinki za mu yi haka ba. Kina dai kallo ganin idanki yadda muka ɓata rayuwar Sam'an, wanda ya taso yaro mai hankali, yanzu babu abin da yake ɗawainiya da shi sai ciwon hauka. Kin san dai babu maganin da ba a yi masa ba akan ya samu sauƙi, kina dai gani har yanzu cikin hauka yake." Ai tana zuwa nan a zancen nata gaba na yanke ya faɗi. Dan ban taɓa kawo asiri aka yi wa Sam'an ba, na ɗauka ƙaddara ce kawai daga Allah, ashe akwai sanadi. Nan zufa ta dinga karyo min, hankali na ya tashi, dan na san da gaske babu maganin da ba a yi wa Sam'an ba, amma sauƙi sai a gurin Allah. Nan suka mika min bakan leda suka ce in je na aiwatar da abin da suka saka ni, idan har ban aiwatar ba bokansu zai gaya musu komai. Na ce musu to, amma me zai faru? Nan na je na ajiye ledar a gefen kayana, na ki zuwa aiwatar da ƙudurina har na tsawon kwanaki 3 ban yarda na haɗu da ɗaya daga cikinsu ba. Dan ko na ji suna kira na bana bi ta kansu, duk da zuciyata tana cike da tantama da kuma tsoron su, dan na san komai za su iya aikata min. Ranar dai haka suka ritsa ni a bayan sashen Ramlat, nan na gaya musu na aiwatar da ƙudurinsu. Suka tuhume ni akan idan na yi hakan ne me yasa ban zo na gaya musu ba. Na ce saboda abu mara kyau ne na aikata, ban ga dalilin da zai sa na kawo musu labari ba. Nan suka ƙyale ni na kwana 2. A rana ta uku ne a fusace suka aika na zo. Wannan karan a falon Sarauniya Ramlat suke. Nan rai ɓace suka ce wai na mayar da su 'yan iska ne? To bokansu ya ce ban je na aiwatar da abin da suka saka ni ba, dan ledar tana ɗaki na. To bar na ji, sun bani nan da faɗuwar rana na je na aiwatar da abin da suka saka ni. Wallahi a yanzu idan ban yi ba, yanda suka ce lallai za su maka sunan Nazifi da Latifat a gun bokan nasu. Akan Latifa ta zama karuwa, Nazifi kuma ya zama mai sace-sace. Daga ƙarshe ni da na san sirrin su kuma na haukace kamar yadda suka gaya min a baya. Ganin yadda suka yi maganar babu wasa, hakan ya sa gaba na faɗuwa. Nan take tsoro ya kama ni. Nan a ranar na aiwatar musu da abin da suke so. Sun yi ko murna sosai. A nan suka ƙara bani wani magani, wai na saka miki abinci, kina ci zaki kwanta kamar gawa, sannan bakinki zai rufe, ba za ki ƙara yin magana ba, sannan gangar jikinki ba za ta kuma aiki ba har ƙarshen rayuwa. Nan na fashe musu da kuka na ce wallahi ba zan iya aikata hakan ba, kuma ba zan iya zama na ganki cikin wannan halin ba. Don haka su nemi wani ya yi.
Yi musu wannan aikin, ni kam a gobe zan bar ƙasar gabaki ɗayanta. Jin haka suka hau lallashi na, babu yanda ba su yi ba akan na karɓi maganin na saka miki abinci. Ni ko na ce musu ina, cin amanar zai yi yawa. Ganin na turje na ki yarda, hakan yasa suka rabu da ni. Wannan ne yasa idan baki manta ba, a wannan rana kin ganni sukuku, komai kasawa na yi. Haka kin min tambayar duniya amma na ki baki amsa. Da mijina ya dawo daga wajen sarki, na gaya masa dukkan abin da ke faruwa, na kuma nuna masa ni ba zan iya zama akan ido na ki kasance yadda suka ce ba. Don haka kawai mu bar ƙasar mu je mu yi rayuwa a wata ƙasar. Ranki ya daɗe, kin san mijin nawa yana ƙaunata, haka ya yarda da shawarata. A nan cikin daren muka haɗa kayan mu tsaf da na yaran mu. Shine na rubuta miki wasiƙa akan kada ki kuskura ki ci abin da wani ya baki a wannan gidan. Ki kula da dukkan abin da zaki ci, ko kuma ya kasance ke ce kika yi da hannunki, sannan ku ci ke da yaranki, sannan kar ki yarda da kowa. Shine na ajiye takardar a ɗakin ki. Ina fitowa kuwa na ga jakadiya nan, na bata makullan gidanmu akan ta baki. Haka muka yi Najeriya ɓangaren kudu. A nan muka samu wani ƙauye muka zauna. Kasancewar akwai kuɗi a hannun daɗin Latifat, haka yasa ya fara kasuwanci da su. Cikin ikon Allah, Allah ya saka masa albarka, har muka bar gidan hayan da muke muka shiga namu wanda mijin nawa ya gina mana. A nan muka haura nan yaran mu biyu, kasancewar wai daga su ba za mu ƙara haihuwa ba, shine fara muka kai yanzu. Yanzu haka Nazifi ya kusa gama karatunsa. Latifa ko aure muka soyi mata, shine suka gudo nan ita da Suhaima ƙawarta, wacce ita ma mahaifin nata auren dole zai mata. Ban sanya aka yi suka zo nan ba, dan ko a mafarki ba mu taɓa bawa Latifa labarin nan ba, ballantana mu ce ai da ta sani shi yasa suka zo nan ɗin. Shine muna cikin neman su sai ga kiran Nasmar ya shigo mana, wai yana tare da su, don haka na zo na tone abin da na binne wa mahaifiyarsu, idan ba haka ba zai ɗauki mummunan mataki akan Nazifi da kuma Latifa, musamman Latifa, don yanzu haka yana tare da ita a nan Hausa Fulani. Wannan dalilin yasa kika ga mun sauka a yau. Bayan mun je gun sarki mun kwashe gaisuwa, a nan ya ce mu karɓi mukullan gidanmu a gun jakadiya. Hakan yasa muka karɓa. Bayan mun huta shine muka je inda na binne asirin na tone. Kina ma dai gani akan idonki Nasmar ɗin ya warware komai. Dan Allah uwar ɗaki na ki yafe min dan na ci amanar ki. Wallahi tsoro ne yasa ni binta tasu da kuma yarinta. Jin numfashi Amman ta yi da fadawa tunani. Tabbas tana tunanin Nasmar ya san komai tunda har ya iya nemo su, musamman idan ta yi tunanin yadda bata san menene ya haɗa shi da matarsa ba, ya yi mata saki ɗaya kuma ya ƙi mayar da ita. Kuma dai menene, a yanzu za ta ji komai tunda Allah ya bata lafiya. Nan ta kalli Momin Latifa ta ce, "Na yafe miki Sumayya, dan na san haka dai gari banza ba za ki aikata min wannan abu ba. Sakayya ce dai Allah sai ya yi min ita. Yau ina ga zan kai shekaru 3 kenan da watanni a kwance." Dadin Latifa ya ja numfashi ya ce, "Allah ya ƙara miki lafiya, ya kuma kare ki daga dukkan wani sharrin abin da za su yi yunƙurin yi miki shi a nan gaba." Murmushi ta yi da cewa, "Amin, na gode sosai." Nan suka yi mata sallama suka fice. Sai dai Momi na son ganin Latifa amma bata san a wani ɓangare take ba. Amma tunda ta ga Suhaima tamkar ta ga Latifan ne, hakan ya sa hankalinta ya kwanta. A can asibiti kuwa cike da tunani barkatai, Rukayya take wa Suhaima treatment. Can dai ta kasa haƙuri ta ce, "Amma ke kanwar Nasmar ce ko?" Gaban Suhaima ne ya faɗi, nan ta shiga tunani me yasa ta yi mata wannan tambayar. Ita fa haka kawai ta ji tana jin wani iri akan Rukayyan, hakan yasa ta ce da ita, "Me kika gani anti? Ina kama da shi ne?" Ta ce, "A'a, ai ko kaɗan ba kwa kama. Kawai dai na tambaye ki ne." Jin haka yasa ta saki 'yar ƙaramar ƙara alamar ta ɗan ji zafi lokacin take saka mata auduga. Cikin sauri Rukayya ta ce, "Oh sorry, kin ji?" Wannan yasa ta ki bata amsar da take son bata. Rukayya kam ta fahimci bata son bata amsar ne, hakan yasa bata takura mata ba. Da ta ga mai mata suka zauna shiru, kowa da abin da yake tunani. A haka Najib ya zo ya same su, fuskar sa cike da farin ciki jin amminsu ta tashi. Nan ya kalli Suhaima da cewa, "Sannu ko, dama ke ce ya Nasmar ya kawo?" Murmushi ta yi masa kawai dan yayi kyau a cikin kayansu na likitoci. Rukayya ta ce, "Sanda zuwa doctor, ai na yi zaton ya gaya maka wacce ya kawo, ni na ɗauka ma kanwar ku ce." Murmushi yayi da cewa, "Kin san halinsa ai, cewa kawai yayi na biyo na ɗauke ta mu je gida tare, da ke yanzu zan koma gidan, yanzu haka shi ya wuce office ma. Tashi mu je kin ji Suhaima, Allah ya ƙara miki lafiya." To ta ce, ta mai da kallonta ga Rukayya ta ce, "Anti sai an jima, na gode sosai." "Babu komai, ashe sunanki Suhaima?" "Eh, sunana kenan." "Nice name, Allah ya ƙara lafiya." "Amin, na gode." Tana gaya mata haka suka fita. Rukayya ta bayan su da kallo, zuciya cike da tunanin Nasmar bai bata Haske akan yarinyar yadda za ta san wace ce ita a gurinsa ba. Haka ita ma ta ki bata damar hakan, haka shi ma Najib bai kula tambayar ta ba. Tabbas ko ma wace ce, kila danginsu ce. Tana kawowa cikin nan a tunanin nata sai ta watsar da al'amarin. A mota Najib ya ce, "Garin yaya kika ji ciwo a goshaka?" Ta ce, "Wallahi ya Najib, garin kallon ya Nasmar ne." Nan ya kalle ta kaɗan da cewa, "Ya Nasmar kuma?" Ta ce, "Eh, shi na bige shi ban sani ba. Ganin bai kula ni ba shine na bi shi da kallon mamaki yadda bai mare ni ba kamar yadda ya yi min a karan farkon gani na da shi. Shine garin juyowa na bige da bango." "Ayya, sannu kin ji, Allah ya ƙara lafiya." Ta ce, "Amin." Yau dai Ammi ta tashi kuma har tana magana. Da murmushi akan fuskar sa ya ce, "Wallahi yanzu ya Nasmar yake gaya min, ai na yi farin ciki sosai. Ashe ke ma kin ganta?" "Eh, na ganta da naje duba ta dan Anti Jamila ta bata abinci. Anan naga ikon Allah. Allah ya ƙara mata lafiya." Ya ce, "Amin, mun gode." Daidai lokacin ya yi fakin motar tasa suka fito a tare, kuma can ɓangaren Ammin suka yi. A nan Suhaima ta ga su Momi ba sa nan, sun tafi. Sai Anti Jamila da ke zuba wa Ammin abinci cikin kulawa, fuskar ta ɗauke da farin ciki. A tare ita da Ammin suka ce, "Menene ya same ki a goshaka?" Ta ce, "Bigewa na yi. Shine ya Nasmar ya kai ni asibiti aka duba ni, amma ko ya kyauta, sannu kin ji." Ammi ta ce haka cikin tausayawa. Jamila ma cikin tausayawa ta ce, "Sannu kin ji, yauwa na gode." Ta faɗa hakan da ficewa. Najib ya yi murmushi da zama kusa da Ammin, ya kama hannunta ya ce, "Yau kin tashi Ammi, ga kuma baki ya buɗe. Dole ne na yi nafila na roƙi Allah ya ƙara miki lafiya, ya kuma kare ki daga sharrin mai sharrin da ya yi abinsa." Cikin farin ciki da zallar ƙauna ta ce, "Allah ya yi muku albarka Najib, ya kare min ku a duk inda kuke, ya albarkaci rayuwarku." Nan ya sumbaci hannunta da cewa, "Amin Amina." Suhaima ko cike da zumuɗi ta je gurin Latifa ta gaya mata Ammin su Najib ta tashi. Latifa ta yi murna sosai da hakan, sannan ta tambaye ta menene ya same ta a goshi. A nan take bata labarin komai, ta ce, "Allah Suhaima, ina gani kamar ya Nasmar yana son ki, idan babu kuma to zai so ki a nan gaba." Suhaima ta ce, "Allah ya sa, dan ni shi kadai nake so, kuma da shi kadai zan iya rayuwar aure." Latifa ta ce, "Ni dai ba zan fasa gaya miki ki ba a hankali ba." Ta ce, "Naji. Ke ban gaya miki wani abin mamaki ba, kin san ɗazu na ga mominki da dadinki a gun Ammi?" Nan gaban Latifa ya faɗi, ta ce, "Na shiga uku, wane ne ya gaya musu muna nan?" Ta ce, "Oho, ni dai na gansu a gunta, amma sai dai daga dukkan alamu sun san juna." Nan Suhaima ta gaya mata yadda suka yi. Cikin mamaki Latifa ta ce, "Ikon Allah, ni dai koma dai menene ba zan auri baban gida ba wallahi." Suhaima ta yi shiru, ita sai a yanzu ne mata tana da wani baban gida. Kan ta yi magana Latifa ta tashi, hawaye yana zubar mata, ta ce, "Zan je na gaya musu wallahi ba zan auri baban gida ba. Idan suka ce sai na aure shi, wallahi ƙara guduwa zan yi wani wajen." Ita ma Suhaima tashi ta yi jikinta a sanye ta ce, "Ai yanzu da na shiga ɗakin Ammin ban ga momi da daɗin ba, sannan magana ta gaskiya ni dai ba zan ƙara binki mu gudu wani wajen ba, saboda gaskiya ba zan iya rayuwa inda ya Nasmar baya nan ba." Latifa ta ce, "Ban damu sai kin bi ni ba, kawai damuwa ta iyayena na son aura min wanda ba sa so. Amfanin gudun shine na nesanta kaina da su na ɗan wani lokaci, zuwa wani lokaci sai na dawo. Tunda na san sun san darajata, za su fasa aura min wanda suke so ɗin. Wannan ba batu ne mai kyau ba Latifa, musamman idan kika yi duba da yadda muka sha artabu da 'yan fashi a farko. Ni dai ki ɗan jinkirta mu ga menene tunaninsu a nan gaba. Ko ma menene tunaninsu, na san na shirin da suka daɗe suna yi ne akan hakan. Don haka mu je gurin Ammin ta gaya mana inda suke, sai na je na ji ta bakin nasu ko yaya." Ta kai ƙarshen zancen da fita daga ɗakin, sai Suhaiman ta bi bayanta. Daidai lokacin kuma Habiba take shigowa, nan ta bi su da kallo tana mai yamutsa fuska. Suna gab da shiga ɓangaren Nasmar ɗin ne sai ga Najib ya fito, nan ya zuba wa Latifa ido yana cewa, "Wane ne ya taɓa ki kike kuka haka?" Ai fajin haka yasa wasu hawayen suka hau zubo mata da gudu-gudu. Cikin kuka sosai ta ce, "Ba su momi na bane suka zo, kuma da alama sun biyo ni ne nan don su aura min baban gida." Jin numfashi yayi da kama hannunta ya zaunar da ita akan wani ɗan dakali, kana ya janye hannun nasa tare da durƙusawa a gabanta cikin lallashi ya ce, "Kukan ya isa haka, to yanzu me kike so a yi miki?" Ta ce, "Ni su fasa aura min shi, ni ba na son sa, ba na ƙaunarsa." Ya ce, "To wa kike so?" Kallonsa ta yi kaɗan da sun koyar da kanta ƙasa, hawaye na ci gaba da zubo mata. "Kin yi shiru." Kallon nasa ta ƙara yi, wannan karan bata ɗauke idanta akan nasa ba. Suka ƙura wa juna ido. Shi karantar ta yake na san gane abin da yake son ganewa, yayin da ita kuma ta shiga tunani ta gaya masa shi take so ne ko kar ta gaya masa. A hankali ta ce, "Ni fa wanda nake so bai ma san ina son sa ba." Wani shagen murmushi Najib ya sakar mata, kana ya ɗan waro idonsa kaɗan ya ce, "Hakan ya nuna kenan kina son wani wanda a tsari ya dace ki jira shi ya fara son ki ko? Amma saboda azarbaɓi da rashin kunya sai kike fara son sa don zubar da mutuncin ki na ƴa mace ko? Bayan ga iyayenki suna son aurar da ke ga wanda ya dace da ke, wanda yake son ki, wanda zai san darajar ki da Mutuncinki, amma kin tsaya kina shirme. Tura baki gaba ta yi ta ce, "Ni dai ba haka ba ne, san ba haka nake nufi ba." Jan numfashi da cewa, "To me kike nufi?" Ta ce, "Wanda suke so ne ba na son sa." Tana faɗin haka kuka ya kubuce mata. Nan ta kifa kanta akan cinyarta ta ce, "Ni ba wai ban san mutunci na ba ne yasa nake son wanda nake so din. Ban san yaushe ne naji ina son sa ba. Ni dai kawai naji zuciyata na san dama a fasa wancan auren da baban gida ayi da shi, saboda naji a zuciyar tawa da shi kadai ne zan iya rayuwar aure." Najib ya ƙara sakin irin wancan murmushin ya ce, "Yanzu haka kila wanda kike so yana can yana son wata mace daban, ko da zai aure ki sai dai ki je gidansa a matsayin matarsa ta biyu." Nan ta yi saurin ɗago da kanta ta kalle shi, ta tsaida da kukan nata, kishi ya bayyana a gare ta baro baro. Rai a ɓaci ta ce, "Idan hakan ta faru ai ba matsala bane, sai kowa tasa ta fushe shi, kowa ya iya allansa ya wanke, kuma ai dama namiji mijin mace huɗu ne, ni ko matansa uku ne zan iya shiga a ta huɗu, kuma dolensa ya so ni fiye da kowace a cikinsu." Najib ya waro ido ya ce, "Oh, haka ne?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To idan kuma shi kwata-kwata ba shi da ra'ayin tara mata da yawa fa? Irin baya son matarsa ta wuce ɗaya haka?" A tsorace ta ƙara tsaye da idanta a kansa ta ce, "Yanzu kai da mata ƙwallon ɗaya ƙwal za ka yi a rayuwarka?" Daga mata girai da cewa, "Kamar kokin sani ba ni da ra'ayin mata biyu, shi yasa kika ga har yanzu ban yi aure ba. Ina nan ina roƙon Allah ya bani wacce za ta so ni kamar ranta." Amma kuma sai ya shiru ya ki ƙarasa maganar tasa. A sanye ta ce, "Amma kuma me?" Ya ce, "Kawai share." Cikin wani hali hawaye ya zubo mata da sanyin jiki ta ce, "Kuma ba za ka canja ra'ayin hakan ba?" Ya ce, "Shine ai dan na samu wata yarinya mai sona, sannan gashi na yi mata alƙawarin aure." Ya kai ƙarshen zancen da taɓe baki. Ai ba zato ba tsammani sai ji suka yi ta fashe da wani irin kuka wanda san basu ankare da za ta iya sakinsa ba. Suhaima ta kalli Najib ɗin, shi ma ya kalle ta. A tare kuma suka mai da kallon nasu kan Latifa. Tunani ta yi, yanzu bayan wacce ranar ta ji yana waya da ita, ashe kuma akwai wata mai son sa, yanzu shi kenan ita ba za ta aure shi ba. To ki yi haƙuri, na san wanda kike so yana tare da son ki shi ma. Ya faɗa mata hakan da rarrashi. Shiru ta yi jin abin da ya ce, "Amma gaya min wane ne shi wannan wanda kike so?" "Zan gaya maka." "Yaushe kenan?" "Ranar da na ji na gaji da soyayyar ba zan iya jurewa ba." Murmushi yayi a ransa yana cewa a bari ya huce shi ke kawo rabon wani, amma a fili cewa yayi, "To shikenan, share hawayen ko." Nan ta share, kana ta ce, "To dan sammin wayar ka na kira momi na naji suna ina, dan na haddace nambar ta." Tashi yayi yana cewa, "Mu je na kai ku inda take." Nan yayi gaba suka bi shi a baya. Wani ƙaramin gida ya kai su wanda dama can mai sauraro ya san inda momin tata take. Suna shiga falon gidan, momi na fitowa daga bedroom, nan ta saki murmushi ganin Najib. Tabbas shine, dan kamanninsa bai buya ba. Ita lokacin da take tare da su sam Najib bai bata wahala ba. Shi dai bar shi da tsokana da son wasa, yayin da Nasmar ya cika zuciya ga fada, ita kadai ce za ta iya bada labari a kansu. "Najib, kai ne da kanka?" Da murmushi ya ce, "Ni ne, ai na ɗauka san ba za ki iya gane ni ba." Ta ce, "Wace ni na manta ka bayan na fi samun sauƙi a gurin ka wancan lokacin? Idan ka manta na tunatar da kai, kai dai a barka da wasa da neman tsokana, amma Nasmar sarkin faɗa kenan." Najib ya ce, "Ga zuciya kamar kuturu." Nan suka yi dariya gaba ɗaya. Ya ci gaba da cewa, "Wato Adda Sumayya, na zo da wani batu ne." Ta ce, "To ina jin ka." "So nake yi a taimaki 'yar gidana a fasa wannan auren nata da baban gida, dan ta ce min ba ta son sa, akwai wanda take so. Yanzu nan ta gama kuka, wai dama kun biyo ta nan ne dan ku ɗaura mata auren da shi." Murmushi momin ta yi da cewa, "Ai kuma zance ya ƙare tunda suka zo da kai, an fasa auren da shi, amma sai ta kawo mana wanda shi ɗin take so." Cikin sauri Latifa ta kalli mahaifiyar tata da murmushi, nan ta je ta faɗa jikinta ta ce, "Wayyo daɗi, na gode sosai momi na, Allah ya bar min ku." Nan ta yi murmushi da hararta. "Ki daina wannan murnar, duk da an fasa hakan ba shi zai sa na ki hukunta ku ke da Suhaima ba." Cikin sauri Suhaima ta kalli Najib alamar ya ce wani abu, nan ya ce, "Na yi musu faɗa sosai akan hakan, insha Allahu hakan ya zama tarihi, ba za su ƙara aikatawa ba ko?" Ya kai ƙarshen zancen da sauke kallonsa akan Latifa. Nan ko ta karɓe da cewa, "Wallahi ba za mu ƙara ba momi, mun yi alƙawari, don Allah ku yafe mana." Ta kai ƙarshen zancen da kwantar da kanta akan kafaɗar momi. Momi ta ce, "Na yafe tunda kun iya wayo, tunda kun je kun ɗauko min Najib, ko dai ku kiyaye gaba kawai, dan ba abu bane mai kyau kuna ‘ya'ya mata ku gudu daga gaban iyayenku." Nan a tare Latifa da Suhaima suka ce, "To insha Allahu ba za mu ƙara ba." Tashi Najib yayi yana cewa, "To ni na tafi, ka gaida gida Najib, na gode." Momi ta ce da shi hakan, nan ya fita yana murmushi.
Momi ta gyara zama don ba su labarin dangantakarsu, wato ni dai baiwa ce a gare su, ina yi wa mahaifiyarsu hidima ne, ni ce babbar amintacciyarta. Sannan daɗin ki shine babba a mai bawa sarki shawara, hakan yasa ya ɗauke shi kamar ɗan uwa, musamman da ya kasance ba shi da kowa, dan shi ɗan maraya ne, kamar yadda nake marainiya. Muna ɗaya daga cikin waɗanda sarki yake raino a cikin marayun yaran da yake bawa kulawa. Dadin ki shine ya fara nuna soyayya a gare ni, a haka har ƙauna ta ƙullu, aure ya shiga tsakani. Haka sarki ya bamu nan gidan kusa da gidansa akan mu zauna ni da shi, sannan ya bawa daɗin naki jari mai tsoka akan ya ƙara akan wanda yake da shi. Ni kuma ban daina yi wa Ammi hidima ba, idan na gama na gidana sai na shiga na yi mata nata. Rayuwa muke mai daɗi a haka har kaddara ta gifta. Lokacin kina da shekara 4 haka muka bar ƙasar nan, shine muka je muka tare a can ƙauyen su Suhaima. Suhaima ta ce, ikon Allah, abin mamaki, me yasa to kuka bar wannan gida mai kyau ga dukiya amma kuka je kuka tare a ƙauye? Nan momi ta yi murmushi ta ce, wani dalili ne Suhaima, amma yanzu mun dawo kenan, dama mun fi jin daɗin nan ɗin, sai dai za mu je mu kai ki can Suhaima, ki roƙi mahaifinki gafara. Don hankalinsa ya tashi sosai, musamman ma mama, don har na gaya mata cewa zan koma mata da ke. Gaban Suhaima ne ya faɗi, ita dai ba za ta taɓa komawa can ba, don bata san wani hali za ta faɗa ba idan ba ta ganin Nasmar kusa da ita. Wani irin so take masa haka, Allah dai ya kawo mata mafita kawai. Ya kika yi shiru? Kada fa ki damu, ai ba wai mun rabu da ke ba kenan. Mama ta gaya min cewa ke ma auren dole mahaifinki zai miki, shi yasa kuka gudu tare ko? Kar ki damu, insha Allah shi ma zai janye ra'ayin nasa. Murmushi Suhaima ta yi jin abin da mama ta gaya mata, gaskiya ta ji daɗin yadda bakin su ya zo ɗaya. Duk da ita bata san me yasa maman ta faɗa wa momin haka ba. Nan Suhaiman ta kalli Latifa suka gyara zama suka ba momin labarin yadda aka yi har suka kasance a masarautar tare da aikin da suke yi. Momi ta yi mamaki sosai ta ce, ikon Allah. Suhaima ta ce, ina jin daɗin yi wa Abdul hidima, don haka zan ci gaba da yi masa hidima har zuwa lokacin da za ku koma. Ta ce, nan da kwana 3 za mu koma, don haka ki kasance cikin shiri. Ta ce to. Nan suka dinga hira sai bayan sallar isha Suhaima ta koma gida. Sai hakan yayi daidai da dawowar Abdul. Tana cikin bashi abinci ne ta ji kanta ya fara yi mata ciwo. Ta bashi da sauri ta saka masa kayan bacci. Tana cikin saka masa turare ne sai ga Anti Jamila nan take gaya mata cewa ta kai Abdul ɗin ɓangaren Ammi, babansa zai ɗauke shi a can. Ta ce ai bata san ɓangaren nata ba. Ta ce to kawai su je za ta nuna mata. Bai yi wani nisa da sashen nata ba, don daga ɓangaren nata sai na Nasmar ɗin nan suka shiga. Suhaima ta ga aljannar duniya har ya fi falon sarki tsaruwa. Falonta guda biyu ne, kicin biyu da kuma bedroom. Yanda aka fidda tsarin ya bawa Suhaima sha'awa. Nan ta kalli Jamila ta ce, anti, gaskiya gidan nan yana da kyau sosai, ko ina tsarinsa daban. Ta ce no, tsari huɗu ne. Kin ga sashin matan sarki duka abu ɗaya ne, fenti ne da kalolin kayansu shine kawai ya bambanta. Haka tsarin Yarima Nasmar da Najib kin ga abu guda ne, su ma fenti ne da kalolin kayan ciki suka bambanta. Sai kuma sashen sarki shi ma tsarin daban ne, sai kuma tsarin inda 'yan aiki suke, mu ma kin ga namu daban ne. Kafin Suhaima ta ce wani abu sai ganin wata mata ta yi tana sakowa daga matattakala. Kallo ɗaya za ka yi mata ka ce subhanallah, siffarta dai a bar kallo ce. Tana sanye ne da wata doguwar riga har ƙasa da wani tsadaddan leshi baki mai ratsi-ratsin gold a jiki. Kanta ta yi ɗaurin ɗan kwali irin mai ture ka gatsiya ɗin nan, ga wani ƙaramin gyale yanda ƙasar raga haka yake. Dan da shi da babu duka ɗaya ne, kawai dai ya ƙara wa les ɗin ado ne, shi ma kalar gold ne a jikinsa. Takalmin kafarta wanda ya kasance mai tsini shi ma hakan yake. Fuskarta daga hoda sai jan baki, tun daga nesa kamshin turarenta ya burge Suhaima. Mai sauraro, bari mu dakata anan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.